Daga cikin sirrikan da aka gano a tsakanin Ahmad S. Nuhu da Ali Nuhu, sai a lokacin ɗaurin auren Ahmad S. Nuhu ne aka gane cewa ba su da wata alaƙa, wanda ana ta kokwanton cewa ko ɗan yarsa ne. Sai aka ga a jikin invitation ɗin ɗaurin aurensa babu sunan Nuhu kwata-kwata, kawai karaci da zaman amana da kuma wasu abubuwan ma da za ku ji a cikin wannan shiri idan kuna bibiye da mu. To, za mu kawo muku wani tsaba zagen sirri da yake faruwa a masana'antar Kannywood wanda ba a taɓa samun irinsa ba. Da irin yadda ake ɗinkewa a cikin masana'antar Kannywood, ma'ana dai ana ƙorafe-ƙorafe da munafunce-munafunce da tuggu da kutun gwila da tsilla-tsilla a tsakanin mutane idan aka ga sun haɗa kansu suna wani abin alkhairi. Kamar yadda aka sani, ta taɓa faruwa tsakanin Sadi Sidi mawaƙi da wani babban makaɗi a cikin masana'antar Kannywood, Ali Baba. Kafin mu kawo muku wannan shiri tsakanin Ali Nuhu da shi, ma'ana ɗan uwan nasa, ma'ana Ahmad S. Nuhu, Allah ya ji rai. Ana haka ana haka tsakanin Sadi Sidi Sharifai da Ali Baba, sai da aka ga cewa mawaƙa ne ko kuma mawaƙi ne da makaɗi tasu ta zama ɗaya. Dukkan idan za a yi wata waƙa ta masana'antar Kannywood, wajen Ali Baba ake zuwa, a nan ake zuwa a yi waƙa. Sai da masana'antar ta karkata a wajen. Kuma babu wani mawaƙi da ya kasance ɗan wannan ofis ɗin sai Sadi Sidi Sharifai, wanda yake yin muryoyi na mutane da dama, ya yi muryar mace, ya yi muryar namiji kala-kala, matan ma kala-kala, sannan kuma shi yake yin muryar Rabilu Musa Ibro. Sai da aka yi kutun gwila a tsakaninsu, aka raba su, aka raba kawunansu. Abinda bai taɓa faruwa da Ahmad S. Nuhu ba, amma dai an kai hari, ma'ana dai ana kai hare-hare tsakanin alaƙar Ahmad S. Nuhu da shi Sarki Ali Nuhu a wannan lokaci. Tun lokacin ma sarkin yana gidansa na Court Road. Tun kafin Ahmad S. Nuhu da ya aure, kamar da aka sani cewa yana da ɗaki a gidan Sarki Ali Nuhu, a nan ake kwana da sauran wasu jarumai da dama. Wanda Sarki Ali Nuhu tun a lokacin wata 'yan manuniya ta yi nunin cewa kamar zai iya zama wani abu, zai iya zama wani abu a cikin masana'antar Kannywood kafin haka ta kasance da shi a yanzu. A wannan lokacin gidan Sarki Ali Nuhu akwai mutane da suke sauka, ma'ana dai crew. Idan wani mutum ya zo daga wata ƙasa ko kuma daga wani gari a matsayinsa na wanda yake so zai yi fim, ma'ana crew ne, tun daga kan lighter, producer, executive producer da sauran masu kyale-kyale na location, masu ƙawata guri da location manager da kuma wanda suke ɗaukar sauti da kuma wanda suke raba kaya ake sawa da sauran ma'aikata dai da ake kira crew, suna kwana a gidan Sarki Ali Nuhu, daidai wannan ɗakin na kusa da matattakala idan zaka hau sama. Ma'ana dai shi gidan Sarki Ali Nuhu, cewa har aikin gidan Sarki Ali Nuhu an ga ta bayyana a cikin wani fim wanda aka nuna mutuwar Ahmad S. Nuhu a wannan fim ɗin, kuma mutuwar ta zo ta faru da gaske. Ni kaina lokacin da Ahmad S. Nuhu ya rasu, Allah ya ji rai, Allah ya gafarta masa, shiga gidan da zamu yi, wannan jaruma da take wanke-wanke a gidan Sarki Ali Nuhu ita na fara cin katibus, sai abin ya fara min gizo, hankali na ya tashi. Lokacin da Ali Nuhu yake kuka a wancan fim ɗin, ba zan iya tuna sunan fim ɗin ba, Ali Nuhu yana kuka, Ahmad S. Nuhu ya mutu, an lulluɓe shi, kuma an ɗauki wannan fim ɗin ne a tsakar gidan Ali Nuhu. A nan ne kuma muka shigo muka tarar da wannan mata tana kuka, sai na tuna yadda Ali Nuhu ya saka ta a cikin wancan fim ɗin, abin da ya kasance kusan kamar a gaske. Sai nake ganin abin ya nemi wani gizo-gizo. To tun a lokacin masana'antar Kannywood ta fara nuna cewa Ali Nuhu zai kai labari, zai zama wani abu. Allah ya ji kan Ahmad S. Nuhu, ranar rasuwar tasa bana mantawa, muna cikin wannan rumfa haka dai Ali Nuhu ya kashirban, sai da likitan Ali Nuhu ya zo ya masa allura a wancan lokaci. To abubuwan da suka dinga faruwa da korafe-korafe da munafunce-munafunce a cikin masana'antar Kannywood suka dinga nuna cewa Ali Nuhu kamar Ahmad zai iya zame masa kishiya, wanda kuma shine ya kawo shi, shi yake introducing ɗinsa, shi yake saka shi a fina-finai, shi ya tallata shi duniya ta gan shi. Sai mutane suke korafe-korafe idan Ali Nuhu yana zaune a gida, ga Ahmad S. Nuhu can an ɗauka ya tafi yin wani fim, sai su zo su dinga nuna wa Ali Nuhu cewa wani abu na shirin faruwa, kamar Ahmad zai hau kujerarsa ne. To duk lokacin da aka samu saɓani, ba a ce ba a samu ba, tsakanin Ahmad S. Nuhu da Ali Nuhu ana samun saɓani, amma wani abu ne yake biyo baya. Idan ka tafi wajen Ahmad S. Nuhu ka je ka za ka yi masa ƙorafi, za ka zuga wutar irin masu hura wutan nan. Kana zuwa ka samu Ahmad ka ce ashe abin da Ali ne maka kenan, ashe abin da ya faru tsakaninka da Ali kenan. Ne yake cewa da Allah ka yi shiru, abin da ya kawo ka mu yi magana, wancan abin ka aje shi a side, babu ruwanka a ciki, ba naka bane.
Haka wasu kuma suke tunkara ɓangaren shi sarkin, za su je su samu shi Sarki Ali Nuhu, ganin yadda suke ganin Ahmad S. Nuhu sun ɗinki, amma kuma wani abu ya faru, shi ma za a je a same shi a masa wannan bayani. Amma a take Ali Nuhu yake cewa irin kalmar da Ahmad ya maka ita ike yi, ma'ana zaka ji ya ce abin da ya kawo ka mu shi, wancan abin ka aje shi a side. An kasa shiga tsakanin Ahmad S. Nuhu da Ali Nuhu a cikin masana'antar Kannywood. Idan suka samu dai wata kalma da ake faɗa, wani fim da Sarauniya Fim suka yi mai suna Daudar Gora, wanda za mu kawo muku wani abu ma da muka je mu ma za mu yi wani tsurku a wajen wani darakta, mu ma a nan dai ya sage mana gwiwa. Ba kuma tsurku za mu yi ba akan Sarki Ali Nuhu, duk da dai muna ganin cewa shi ne ya kawo Sarki Ali Nuhu cikin wannan masana'anta, shi ya haska shi. Muka je masa da wani bayani, mu ma a nan fa ya sage mana gwiwa. Daudar Gora wani fim ne da Sarauniya Fim suka yi, ma'ana dai haka Ali Nuhu ya ɗauki Ahmad S. Nuhu cewa Daudar Gora a ciki ake shanye ta. Idan Ahmad S. Nuhu ya ɓata wa Ali Nuhu, wannan tsakanin su ne. Idan Ahmad S. Nuhu ya ɓata wa Ali Nuhu, ba a jin kansu. Haka idan Ali Nuhu ya ɓata wa Ahmad, shi ma baya kai ƙorafe ƙorafe. Duk da dai Ali Nuhu yana da 'yan zaman fada, amma ba sa jin wa'ancan maganganu har su dinga yawo a saka a cikin mujalla. Wanda kamar yadda mutane suka sani cewa idan wata magana ta fito daga bakin Sarki Ali Nuhu, wanda ma ba su kai shi ba, idan suka kawo bayanai ana saka su a cikin mujalla, a saka shine a fuskan mujallar za a ja hankali cewa kaza ne yake faruwa. To ba dai a jin wannan abun har dai rigimar ta wuce, har ta ƙare, har su koma su ɗinki. Ni kaina a mutuwar Ahmad S. Nuhu, Allah ya ji rai, abinda na fara komawa gefe na jingina da katangan makocinsa ina kallo yadda aka ɗauki Ali Nuhu ranga-ranga aka shiga da shi cikin gida. Na ce to ina jin fa Ali Nuhu daga yau ba zai ma ƙara yin fim ba. Ma'ana masana'antar Kannywood dai daga wannan mutuwa ta Ahmad S. Nuhu, irin ƙarfin da Ali Nuhu yake da shi a cikin masana'antar, kuma aka yi masa rasuwa wacce ba a taɓa yi masa irin ta ba, wallahi sai da hankali na ya tashi. Na ce to Ali Nuhu fa ya kammala fim, ba zai ƙara fim ba. Haka na gaya wa wancan jarumi ko kuma wancan da yake ɗaukar costume yake rabawa a cikin masana'antar. Ni dai bai bani amsa ba, kawai da girgiza kai yayi. Irin yadda mai allura ya yi wa allura allura, aka ɗauke shi ranga-ranga aka shiga da shi ɗakin kuru, kasancewar wancan ɗaki na sama kan bene inda Sarki Ali Nuhu yake zaune da matar tasa, jarumai ne a ciki mata da kuma ƴan uwan Ahmad S. Nuhu da kuma ƴan uwan Ali Nuhu da suka zo aka cika, ake zaman alhini, zaman makoki. A nan ne fa nake cewa Ali Nuhu ba zai ƙara fim ba. Ashe dai mutuwa idan aka yi mata, kamar yadda malamai suke gaya mana cewa a hankali a hankali take sakin mutum, ko da wane ne naka ya mutu, ko mahaifi ko mahaifiya ko wani babban amini, da ma da kuke kasancewa da mutum, da a baya zaka ji mutuwar ta sake ka, zaka koma ka ci gaba da akan al'amuranka. Haka Ali Nuhu ya ci gaba da fina-finai kamar ma ba a yi mutuwar Ahmad S. Nuhu ba. Wannan shi kuma ya si Awal da kuke gani a tsakiya, wannan shine babban manajan Ahmad S. Nuhu a lokacin da Ahmad S. Nuhu yake tashi, wanda a yanzu haka ya si Awal babban darakta ne. Duk da dai ba kasancewa yake yana fitowa a cikin fina-finai ba, wasu mutane ba su san shi ba, amma dai an sha ƙorafe-ƙorafe wanda mu ma ta kasance a gabanmu mun kalla abin da yake faruwa tsakanin Yasi Awal da sauran furodusoshi. Idan aka ce manaja, da shi ake yin ciniki idan zaka fito a fim, kuma shi yake bada ranar da za a yi fim. Wasu mutane sun yi ƙorafi akan Yasi Awal a wancan lokacin, idan aka je aka yi ciniki da shi akan za a yi fim da Ahmad S. Nuhu, ma'ana dai baya kawo Ahmad S. Nuhu a wannan lokacin, ma'ana dai har sai daraktan ya tafka wata asara. Wanda kuma ya kasance Yasi Awal a wannan lokacin an so a ce a rama abin da ya dinga yi wa mutane a lokacin Ahmad S. Nuhu, sai ya kasance ya fito a ɓangaren darakta na ɗaya a cikin masana'antar Kannywood, wanda fim idan ya yi shi ana ganin yadda yake ɗaukar awanni kafin ya sun guda ɗaya. Ma'ana dai fim yana ƙawatuwa, ya kasance da yadda kuka nutsu kuka rubuta labarin kuka kasance kuka yi shi. Ƙorafin da aka dinga yi akan Ahmad S. Nuhu da ƙorafe-ƙorafe a wannan lokacin, ana ɗora masa laifi, yana disappointing ɗin mutane, baya zuwa wajen location. Sai daga baya al'umma suka fara yi wa Ahmad S. Nuhu afuwa tun baya yana raye, suka gane cewa ashe Yasi Awwal ne. Akwai wani producer da ya taɓa kawo ƙarar Yasi Awwal, ya ce sun shirya komai, ya ba wa Yasi Awwal kuɗi za su yi aiki da Ahmadu. A wannan lokacin dai Yasi Awwal ya ce wa Ahmad, "Kawo wayarka." Ya haɗa wayoyin tasa, ya kashe ta Ahmad S. Nuhu, shi ma ya kashe tasa, ya zo mu tafi Kaduna. Suka ɗauki mota a matsayin shine ragamarsa, Yasi Awwal shi yake jagoranta Ahmad S. Nuhu dukkan wani abu da za a yi, tunda shine manajansa. Ma'ana dai ana ganin cewa suka ɗauki Kaduna, suka ɗauki hanyar zuwa Kaduna, kamar da shi producer yake wancan ƙorafi a wannan lokaci, suka tafi.
Wannan producer ya gama shirya location, ya fara yin sinasinan wasu daraktocin da wasu jaruman, ana ta kawo masa aiki, ana ta wannan aiki, daraktoci suna kawo masa ziyara har suna taimaka masa a wannan location din. Aka nemi Ahmad dai ko sama ko ƙasa babu Ahmad ba. Daga baya kuma sai aka gane cewa manajansa ne yake karkata shi zuwa wani guri. To ku danna subscribe, za mu kawo muku ci gaban abubuwan da suke faruwa a cikin wannan masana. Shi kuma Ahmad S. Nuhu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da sauran dukkan jarumai da muka rasa da 'yan uwanmu musulmi na ko'ina. Allah ya sa mu cika da imani.